Tabbas masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce bin na gaba bin Allah. A gefe guda kuma, biyo bayan cece kuce da kace na ce da ke faruwa a masana'antar Kannywood, sai gashi kwatsam rana tsaka Musbahu M Ahmad, mawaƙi a masana'antar ta Kannywood wanda ya daɗe ana damawa da shi, ya shigo da wani faifan bidiyo yana jin hankali tare da kira ga waɗanda suke mai da martani ga Ladin Cima, inda yake nuna cewa sam hakan bai dace ba, sakamakon ita Ladin Cima ta kasance kaka kuma uwa ga wasu a masana'antar ta Kannywood. Ya yi kira ne da jan hankali ga waɗanda suke tona mata asiri na cewa sun taimaka mata da abu kaza, sun bata abu kaza, inda yake ganin tabbas hakan bai dace ba, domin kai ma wani naka zai iya kasancewa a cikin irin wannan hali. Shin mai Musbahun ya wallafa a cikin bidiyon da ya gabatar? To, gani ya kori ji, a sha kallo lafiya.
Wa ina so in ɗan ja hankali ko kuma in ba da shawara bisa nasiha. 'Yan jarida sun buga labarin Ladin Cima, wacce uwa ce, kaka ce a cikin wannan masana'antar, ta yi bayani akan wasu abubuwa da ita take gani ko kuma da ta sani, ko kuma a'a, abin nan zai iya zama bayani ne kawai fito daga bakin ɗan jarida ta hanyar yadda zai yi ya amfani da hikimarsa wajen yaɗa labarin da yake so. To amma na ga wasu sun kauce hanyar, sun ɗauki layin tona mata asiri, wannan ya ce ya bata kaza, wannan ya ce ya bata kaza. Ladin Cima ai uwa ce kuma kaka ce a masana'antar nan. Bai kamata ba wanda kasancewa wani naka ko tsohonka ko kakanka ba zai fito ya magana ba, ka fito ka karyata shi, to kakkai kakan wani. Ya kamata ko da faɗa ta yi ana ganin abun ba daidai ba ne, to mu 'ya'ya ne mabiya, ya kamata mu yi haƙuri, mu yi mata shiru ya fi. Ban ga dalilin da mutane za su fara hawa platform ɗinsu suna cewa na bata da dubu kaza, na bata dubu kaza ba. Ai ko nawa ka ba Ladin Cima ba ka biya. Assalamu alaikum.
Ku danna subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun.